Kuma batun gwamna ya ci fanar da wani waje, ɗansa ya siya, duk ba nan ba ne issue. Dokar gwamnati, doka ta baka hurumi, ta baka dama kai abin da kake so wanda bai keta doka ba. Shin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ɗan Kano ba ne?
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
Gari irin Kano, gari na malamai, na attajirai, na masu ilimi wanda suka kai matsayin professor da daktoci. Amma abin mamaki, abin haushi, abin baƙin ciki, wannan mutum Baffa Bichi sai ka ce ba malamin jami'a ba, duk da dai a jami'ar Bayero da waɗanda suka yi karatu da shi da waɗanda ya koyar muna da labarinsa, shi in bai sani ba. Labarinsa kuma da muke da shi ba abin da ya shafe mu da labarin ƙanzon kuregi ko sharri ko ƙage. A'a, yadda Baffa Bichin nan yake shiga kafafen yaɗa labarai inda ka san ma kamar shine abban nan ko shine Kwankwaso. To kaga Baffa Bichi, mu dama kai a matsayin mu maƙiya ne a wajenka, kai ma kuma maƙiyinmu ne.
Ba ku ne kuka ce dama yaƙi sai da kwamanda ba?
A'a, yaƙi sai da kwamanda ba irin Baffa Bichi ba. Mu namu kwamandan ai ba irin wannan surutan. To Baffa Bichi, mu dama mun ɗauke ka maƙiyi, kai ma kuma dama ka ɗauki mu maƙiya. Ba ma ja akan wannan. Amma abin da nake jan kunne da shi, nake son 'yan Kwankwasiya ku yi hankali da shi, wallahi Baffa Bichin nan. Saboda zantuttukansa sun fara yawa, ya fara wuce gona da iri, kamar ma shi ne gwamna. To, bayanai da kake yi a matsayinka na shugaban kwamiti na karɓar mulki a jihar Kano, wannan ku ta shafa. A baya fa ka zo ka dinga surutai babu kai, kana cewa gwamna ya hana ku haɗin kai, ya ƙi ba da haɗin kai ku yi aiki. Yanzu kuma sai muka ji ka ka fito da wasu zantuttuka wanda al'ummar Kano suna mamaki. Sai ka ga mutum wallahi kamar ya ɗan samu wani ɗan frustration haka, ko ɗan taɓin kai, ko ɗan akwai ɗan problem haka. To, ba za mu gane haka ba sai nan gaba, idan gwamnatin ma Allah ya yi ta an rantsar. Babu shakka gwamnati gwamnati ce, babu wata gwamnati da tafi wata gwamnatin, duk sunansu gwamnati. Da mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau tsohon gwamna, da tsohon gwamna Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, wanda shi ma nan da 'yan kwanaki zai zama tsohon gwamna, duk gwamnati ce. Amma sai muka ga kamar yanzu an zo an ɗauko Kanan ana neman a maida ita baya, ko ana so a yi wani abu an zo da gilli na son a ci mutuncin mutane. Me gwamna ya siyarwa da wai ko ɗansa ake zargi wani waje a State Road ko ya meye, to amma duk ba ma wannan ba ne bacin ran namu. Bacin ran mu mutum ya tsaya a matsayinsa na kai Baffa Bichi shugaban kwamitin karɓar mulki, tsaya a matsayinka, ina 'yan kwamitin naka, ina mambobin naka, ina sakataren kwamitin naka? Kaga ka zama kai ne ciyama, kai ne sakatare, kai ne mambobi. Duk da su mambobin da sauran 'yan kwamitin ba za ku daidaita da su ba saboda zantuttukanka da irin overacting da kake yi. Kuma haka matsayi irin wanda ka riƙe abin kaico, wallahi ni ɓacin raina ma a duniya kamar Baffa Bichi ka kai matsayi a matakin level na federal gamma, a baka hukumar kula da manyan makarantu TETFund, a ce kai kake riƙe da ita. Alhaji, yau kuma a ce wannan abu ya suɓuce daga hannunka an kore ka. To, za mu iya kallar har yanzu wannan damuwar ce take damun kanka, ko rashin mulki, ko rashin wannan waje da Allah ya baka ni'ima ka sake shi.
An ce tsage gaskiya da ya sa shi ya baro wancan.
Ba maganar
Wannan ma ana magana cewa kishin Kano ne yasa yake ganin waɗannan abubuwan ba za su bari su wuce ba.
To, akwai wancan issue na an kore shi daga aiki a matsayin mai riƙe da TETFund, akwai kuma ɗan tension na faɗuwar zaɓe a matsayinsa na ɗan takarar sanata. Duk wannan zai iya sa shi wannan zantuttuka. Amma ka ga Baffa Bichi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka zo madakatar da zaka ji mu, mun san ka, ka san mu. Yawwa.
Yanzu saura kwanaki suka rage a yi a karɓi mulki.
Malam Sharfaɗi, ko ma dai gobe ne, gwamna shine gwamna, ba yadda za a yi. Kuma batun gwamna ya sai fanar, ya ci fanar da wani waje, ɗansa ya siya, duk ba nan ba ne issue. To amma za mu ba da misali ga 'yan jihar Kano masu hankali aƙilai a matsayin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya riƙe matsayin gwamna a Kano. Muna da tarihin gwanjan motoci, mota da yake hawa ya yi wa kansa. Ɗan takararsu na mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, gidan da yake ciki a yanzu ba, a yanzu gidan da yake ciki da iyalansa yana nan a bayan Roxy, Ahmadu Bello. Shin wannan gida, gida ne wanda yake mallakin gwamnatin jihar Kano, GPS aka mallakan da shi? Ɗan takararsa na gwamna, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shin ofis ɗinsa da yake bayan Walkiya da koma gidan kwana ne da ma kuma menene, shin doka ce ta sa aka ba su suka mallaka a ƙanƙanin kuɗi, ko ko shi ɗan gidan gwamna, ko ko shi gwamna ba ɗan Kano ba ne, bai da hurumin, ko ko doka ba za ta ba shi dama yayi abin da yake so ba? Sannan tambaya muke yi, a State Road inda ake wannan 'yar hayaniyar, akwai wani waje da aka gina kwanan nan, yana nan akan State Road. Shin tambaya nake yi ni Ibrahim Soja, wannan waje na wace mata ne? Kaga idan ba a zo an amsa wannan tambayar ba, to bincike da bankaɗe bankaɗe da ɗauko abubuwan da bai kamata ba, wallahi yanzu aka fara ji.
To me yasa ku da kuka zo kuka kau da kai ba ku ɗauki mataki a kai?
Abin da isa alkunya, muna kallon 'yan Kano ne su.
Kenan kun yarda a mai da Kanon baya?
Tsaya ka ji, ai su suke so su mai da Kano baya. Za a cire masa sarakuna, za a rushe kasuwanni da aka gina, za a kori ma'aikata. Kaga su suke so su mai da Kano baya.
An ce wannan duk zargi kuke.
Zargi ya tabbata, wannan ita ce manufarsu, domin mai magana da yawun ɗan takarar gwamna an ba shi umarnin ya faɗa a dakata da gini a waje kaza, a dakata da ɗaukar ma'aikata, a dakata da cin bashi.
Ai shawara ce suka bayar.
To mu ma shawara muke bayarwa. Malam Sharfaɗi, duk GPs ɗin da yake jihar Kano, ban ɗauke maka kowane GPs ba, babu inda tsohon gwamna Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso inda bai sayar da shi ba. Doka ce ta bashi dama ya siyar, aka siyarwa da waɗanda ake so. Wani GPs ɗin ma zai kai naira miliyan 500. Muna da tarihi, muna da lissafi, aka siyar a ƙanƙanin kuɗi. Dokar gwamnati, doka ta baka hurumi, ta baka dama kai abin da kake so wanda bai keta doka ba. Shin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ɗan Kano ba ne? Shin idan gwamna ya sa an ba wa ɗansa waje, an siyarwa da ɗansa waje, ɗan nan nasa ba ɗan Kano ba ne? Ɗan Kano ne. Amma fa abin da muke so mu jan hankali da shi, Baffa Bichi, ka tsaya a matsayinka na shugaban karɓar mulki a jihar Kano. Magana banda mai girma gwamna mutum ne dattijo kamili mai haƙuri. Wallahi in wani gam kaga da ni ne, wallahi sai na kama Baffa Bichi ƙasa da 24 hours da yi wannan zancen. Wallahi al'azimu, yadda yake ikirari yake cewa wasu sai sun je prison, wallahi sai na tura shi prison ni ma, domin ni ne gwamna, doka da oda ce take aiki. Kuma menene furce-furce da ake yi a jihar Kano na za a yi wa kaza, wanda ya siya waje kaza na gwamnati, wanda ya siya mallaki waje kaza na gwamnati? To bari mu aika muku da saƙo. A tarihin Kano ba a taɓa ƙirƙirar Kano wanda ya kacaccala Kano, ya lalata Kano, ya datsa Kano, ya sai da Kano ba inda kamar Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Dalili shine duk wani abu da ka sani har mallakin gwamnatin jihar Kano wanda yake Abuja, Gwarinpa, muna da tarihi, kuma wallahi al'azimu sai an yi bincike, EFCC tana nan a Gwarinpa. Duk da wa'annan yara social media Kwankwasiya masu zage-zage, masu son masu cewa A sha ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ɗaya da daddare, ƙwaya kenan ko? To ai ƙwaya za mu ce tattare da mu je mu. Akwai tarihin wanda yana nan ɗansa aka je aka tarfa aka kama shi a Maroko. Wannan mutum babban mutum ne a jihar Kano, ɗansa ya wannan aika-aika saboda ta'ammali da ƙwaya. Ni in ka kallon ka ce min ɗan ƙwaya, ba damuwa, ba damuwa.
Ji nake cewa suke filaye da kuma ma'aikatu na gwamnati wanda aka yi domin amfanin al'ummar Kano gaba Su ne suke zargin wai kun sayar da su kun mai da su amfanin wasu 'yan tsiraru.
Mu koma To mu koma kan wancan zance kafin mu da Kano. Duk ɗan Kano wanda yake da haƙƙi a Kano, Allah ya saka wa mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau, shi ya sama wa 'yan jihar Kano gidaje a Abuja Gwarinpa. Suna nan in ka je in za ka biya kuɗin hotels 20,000, to Malam Ibrahim Shekarau ya gina wannan gidaje a kan kuɗi naira 5,000 za ka biya. Amma Rabi'u Musa Kwankwaso haka ya je ya sa aka siyar mar da gidajen nan, ba fa wani aka siyarwa, shi aka siyarwa da gidajen a ƙanƙanin kuɗi. Mu ba 'yan jihar Kano ba ne, muna da haƙƙi, kuma wallahi ban yafe mar ba. Sannan duk inda aka yi gine-gine aka ƙawata aka yi aikace-aikacen nan, ai wannan mutanen ni kaga a matsayina na ɗan APC, wallahi al'azim ina so Allah ma ya tabbatar da wa'annan mutanen ma amma ba su kana. Ka san dalili? Ga su ga Kano, ga su ga al'ummar Kano, ga su ga 'yan kasuwar Kano, ga su ga malaman Kano, ga su ga ma'aikatan Kano, ga su ga sarakunan Kano. Ai yadda Kwankwaso na faɗa yanzu ma zan ƙara faɗa, la ya alamul gaibi illallah, bana yin ƙwaina sai da zakara. Allah na tuba, astaghfirullah. Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'umma ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu, tenuwa ɗaya zai yi. Ko ba na raye za a ɗauko maganan nan za a sa ta. Dalili shine abin da mai gidansa ya wa Kano, aka kore shi da duwatsu ya bar Kano, haka shi ma wannan yaron nasa Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Wani zai ce da kun ce tun asali ma ai ba za su ci zaɓen ba.
Ka ƙadda
Kun ce ba za a ba su certificate ba, yanzu ga shi tafiya ta zo, wasu ma na cewa ba za a rantsar ba.
To ƙaddara ma a rantsar da su yanzu Abba shine gwamna, ana rantsar da Abba, ni kuma daga rana ana rantsar da shi ne kuma zan ɗau adawa. Dalili ba na ja da hukuncin Allah, ba na ja da ikon Allah. Ai na baka misali na ce in ma an rantsar da shi ɗin to su jira lokaci. Da 'yan kasuwar Kantin Kwari, da 'yan kasuwar Filin Idi, da 'yan kasuwar Shahuci, da 'yan kasuwar Daula, da 'yan kasuwar Triumph, da duk 'yan kasuwar nan da aka ƙawata Kano biyu kerot ɗin nan, aka gina Kano, aka ƙawata Kano, kama ba su da iya waɗannan mutanen, ka bar su da iya mutanen da aka ɗauka aiki, aka sama wa 'yan Kano aiki, suke cewa sai sun kore su. Ka ƙyale su da masarautu na jihar Kano da aka ƙawata a jihar Kano, aka tabbatar da masarautu a jihar Kano, ka bar su da iya waɗannan mutanen. A ƙarshe Malam Sharfaɗi, muna jan kunne, muna jan hankali, ba shawara muke baku ba, ba hana ku muke yi ba. Duk mutumin da yake a jihar Kano har yau har gobe, da kaƙi da kaso Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine gwamna, da kaƙi da kaso matar gwamna Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ita ce matar gwamna, da kaƙi da kaso 'ya'yan gwamna su ne gwamna, suna da hurumi, suna da doka da oda. Kuma shawara mai girma gwamna ta ƙarshe da zan bayar, a dubi duk gadojin nan na jihar Kano. Mai girma gwamna, ka yi aikace ka aikace, Allah saka ma da alkhairi. Ga shawara, wannan gadoji gaba ɗaya a ware maƙudan kuɗaɗe kimanin 5 biliyan naira, abin da ya rage lalita ta gwamnatin jihar Kano, a ba da kwangilar a fenti duk gadojin jihar Kano nan, a yi musu fenti, saboda yanzu za mu shiga damuna, kuma yadda za ka bar Kano kai ban kwana da ita, za mu so mutane za su fita su ɗau hotuna. To in aka yi mata fenti, kaga waɗannan mutanen ko naira ɗaya ba su tara a lalita ba. Kuma wallahi gwamna, kuɗaɗen nan da za su rage, duk 'yan jam'iyya ina kira gare ka, akwai mai buƙatar jarin miliyan 1, akwai mai buƙatar jarin miliyan 2, akwai mai buƙatar jarin miliyan 5. Ka gani kamata ni yanzu mai girma gwamna ina godiya a gare ka, tunda ni Allah muna cikin rufin asiri. Ka kamata yanzu aka ɗauki ɗan jarin miliyan 50 aka ban, kaga ai da a cikin walwala ce ta gwamnati. To kada a ban musu ko naira ɗaya a lalita, saboda yanzu duk sun bazama cikin kasuwanni. Wallahi duk ɗan kasuwar Kantin Kwari, kada ku ba da bashin shadda, na ga ana ta ruruma. Kada 'yan kasuwar Wafa ku ba su dala bashi, kada 'yan kasuwar babura ku ba su babura bashi, da 'yan kasuwar Ikeja kada ku ba da motocinku domin ana kotu. Mace ce da ciki ba san me za ta haifa ba. Wannan shine saƙona, kuma duk mutumin da ya shirya taɓa mu da mu da shi da zai ji mu kowaye.